Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta Juma'a, 19 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Ga Ibrahim da kanun labaran.
To Aisha, an yi ta gargaɗi kan yiwuwar a kai hare-haren jiragen sama a faɗin Ukraine da asibahin yau ɗin nan Juma'a, kuma fashe-fashe sun auku a wasu sassan ƙasar. Ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 za ta ɗau ƙarin matakai kan Rasha a taronta na wannan shekarar a Japan. Sannan hukumar leƙen asirin tsaron ƙasa ta Somaliya ta ce ta kama wasu makaman yaƙi da dama da aka kai ma ƙungiyar Al-Shabab ta dabara.
To, kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa Ghana za ta damki dalar Amurka miliyan 600 a kaso na farko na tallafin bashin da Asusun Lamuni na Duniya ya yi alkawarin bata da zimmar farfaɗo da komadar tattalin arzikin ƙasar. To sai dai
A wannan kuɗi da ta shigo ba za ta iya ta ba da amfani da gaggawa ba, sai dai a jira nan gaba. Saboda cikin wato sharuɗan da IMF ta ba da, ta nuna cewa lamari na harajujjuka da gwamnatin ƙasar Ghana karɓa ya yi kasa, ya kamata gwamnati ta daga shi ya je sama.
Sannan kuma za a ji yadda wani kamfani mai kirkirar manhajoji ya samar da wata fasahar da take taimakawa ɗalibai a ƙasar Kenya ɗaukar darussan karatu a cikin harsunan uwa.
We have piloted in the Somali language. So in the coming few months,
Mun yi gwaji a cikin yaren Somaliya. A cikin 'yan watanni masu zuwa za mu kuma je sauran sassan ƙasar inda muke da al'umman Masai, mu kuma yi gwaji a can. Sannan kuma mu matsa zuwa Isiolo da Marsabit da kuma Mandera.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za mu kawo muku sabon shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya saba gabatarwa. To amma kafin mu kawo muku duk waɗannan shirye-shirye, ga Ibrahim da kashi na farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya, ga labaran. An yi ta gargaɗi kan yiwuwar a kai hare-haren jiragen sama a faɗin Ukraine da asibahin yau ɗin nan Juma'a agogon ƙasar, inda aka bayar da rahotannin aukuwar fashe-fashe a wasu sassan ƙasar. Rundunar sojin Ukraine ta faɗi ta kafar Telegram cewa akwai jiragen yaƙin Rasha a sararin sama, kuma kowane yankin ƙasar na fuskantar barazanar hare-haren makamai masu linzami samfurin Kinzhal waɗanda gudunsu ya riɓanya na sauti fiye da sau 5. Rundunar sojin ta Ukraine ta ƙara da cewa yankin tsakiyar ƙasar na fuskantar barazanar hare-haren jirage marasa matuƙa. An kuma bayar da rahotannin aukuwar fashe-fashe a wasu birane, ciki har da yankin tsakiyar birnin Kibiri. Tun da farko da asibahin yau ɗin Juma'a, rundunar sojin ƙasar ta yi gargaɗin yiwuwar a kai hare-haren makamai masu linzami a yankunan Odessa da Mykolaiv na kudancin ƙasar. A halin da ake ciki kuma, ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 a taƙaice za ta ɗau wani ƙarin mataki a taronta na wannan shekarar na ƙaƙaba ƙarin takunkuma ma Rasha da kuma ladabta masu taimaka mata waɗanda koko wanda wannan mataki ne mai zimmar gurgunta hanyoyin da Rasha ke samun kuɗaɗen gudanar da yaƙi a Ukraine. Da yake bayani ga manema labarai, wani jami'i a gwamnatin Biden wanda aka sa kai sunansa kamar yadda aka saba ya ce ƙungiyar za ta yi shelar ƙaƙaba ƙarin ɗaruruwan takunkuma da kuma matakan takaita kayan da Rasha za ta iya fitarwa zuwa wasu ƙasashe a taronta na wannan shekarar wanda za a yi a Hiroshima na ƙasar Japan. Takunkuman da Amurka za ta ƙaƙaba ma kaɗai za su shafi kamfanoni da mutane 70 a Rasha da wasu ƙasashe waɗanda ke taka rawa a harkokin ƙera makaman Rasha, a cewar jami'in. Baya ga ƙaƙaba takunkuman kan wasu ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi sama da 300 da suka haɗa da mutane da manyan kamfanoni da jiragen sama da jiragen ruwa, wasu ƙasashe na G7 za su bayyana irin matakan da za su ɗauka a wannan satin. Hukumar leƙen asirin tsaron ƙasa ta Somaliya, NISA a taƙaice, jiya Alhamis ta ce ta kama wasu makaman yaƙi da suka hada da na'urorin soji waɗanda aka yi dakonsu a jiragen ruwa guda biyu da zummar kaiwa ma ƙungiyar mayaka ta Al-Shabab. A wani taron manema labarai a birnin Mogadishu, ministan tsaron Somaliya Muhammad Ali Haga Ya ce hukumar ta gano makaman ne a tasoshin jiragen ruwa da na sama. A tashar jiragen ruwa Mogadishu, jami'an hukumar ta NISA sun gano na'urorin soji da bama-bamai waɗanda aka sakaya a matsayin wasu kaya na kasuwanci da aka halatta shigo da su, a cewar Haga.
To nan ba da jimawa ba Ibrahim zai dawo ya karanto mana kashi na biyu na labaran duniya. Amma yanzu dai bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda gwamnan babban bankin ƙasar Anas Kwamina Addison ya bayyana cewa daga cikin dala biliyan 3 da Asusun Lamuni na Duniya IMF ya amince zai ba ƙasar ta Ghana ƙarƙashin shirin ceto tattalin arzikin, wato arzikinta da shi. Yau Juma'a ne ake sa ran cewa dala miliyan 600 zai shiga asusun bankin ƙasar Ghana. Daga Accra, Ghana, ga rahoton Idris Abdallah.
I'm very pleased that the IMF Executive Board has approved today a 3-year, $3 billion support.
Shugabar Asusun Lamuni na Duniya Kristalina Georgieva kenan yayin da take taya Ghana murnar amincewa da hukumar zartarwar IMF ta yi ga tallafin da Ghana ta buƙata. Ta ce, na yi farin ciki da hukumar zartarwar IMF ta amince a yau shirin tallafin dala biliyan 3 na shekaru 3. A taron manema labarai na haɗin gwiwa birnin Washington DC da gwamnatin Ghana da jami'an IMF suka shirya ta kafar Zoom, ministan kuɗi Ken Ofori-Atta ya bayyana taswirar tallafin kuɗi daga IMF a watanni masu zuwa.
There's a $600 million release, and then we move on to the next 6 months, which will be another $600 million.
Akwai dala miliyan 600 da aka saki, sannan kuma zuwa watanni 6 masu zuwa za mu sake samun dala miliyan 600. Sannan sai mu matsa zuwa kusan kashi biyar daban-daban a kowane watanni 6 da ke gaba. Ana sa ran kashi na biyu na dala miliyan 600 a cikin watan Nuwamban 2023. Sannan ragowar kuɗin za a kasa su kan dala miliyan 360 a duk wata 6 idan har an cika sharuɗɗan shirin nan na IMF. Ko me yasa asusun IMF ta kasa kuɗaɗen maimakon jumla ɗaya? Malam Nuhu Ilyasu, malamin tattalin arziki da harkokin kuɗi a Jami'ar Islamiyya ta Ghana, ya ce.
Anytime an approve loan duka daga IMF, IMF ba zai ba da loan a gaba ɗaya ba. Zai raba shi so biyu ko so uku so fudu. So that in ya baka a tranche, sai ya yi ya monitor, ya duba ayyukan da aka ke ka yi ka yi. But before a bamu wannan second tranche na, ya yi kamata mu yi ayyukan da IMF suka kewe mu yi, muna kira su conditions. Guda na kai a kewe taxes da mutane ke aiki suna biyan na, ya yi kamata Government of Ghana ya increase. Government of Ghana kuma ya yi kamata kuɗi ya doci kuɗin ya yi aikin da zai yi ya je da tattalin arzikin wannan gari a gaba. To wannan duka in ka duba, in Ghanaian government ya yi wannan, ka gan second tranche na IMF su yi su bayar.
Sai dai masana tattalin arziki kamar Hamza Adam Atijani na nuni da cewa lokacin da talaka zai samu amfanin wannan tallafi bai kai ba tukunna.
Wannan kuɗi da ta shigo ba za ta iya ta ba da amfani da gaggawa ba, sai dai a jira nan gaba. Saboda cikin wato sharuɗan da IMF ta ba da, ta nuna cewa lamari na harajujjuka da gwamnatin ƙasar Ghana karɓa ya yi kasa, ya kamata gwamnati ta daga shi ya je sama. To ina jin harajujjuka kuma idan sun zo, abin da suke yi ne za su ringa ba da tsadar rayuwa, za mu ringa ganin wato farashin kuɗin abinci da kuɗin makamashi ma ya je sama. To sai dai nan gaba idan gwamnati kamar yadda ta yi alkawari, akwai kaso mai yawa inda gwamnati ta ce za ta taimaka ta ba wa manoma yadda za a yi a samu isasshen abinci. To idan an samu wannan ku gwamnati ta cika irin alkawari da ta yi, to lokacin ne za a samu wato farashin abinci ya je kasa, amma da gaggawa dai ba za a samu ba. To yana jin wannan kuɗi da ya shigo zai sa confidence kan wato masu zuba hannun jari yadda za a yi su waiwayo su zo Ghana su zo su yi business su, dan suna ga idan sun zo sun zuba hannun jari ba za su yi hasaran kuɗin su ba.
Matsananciyar matsalar tattalin arziki mafi muni cikin shekaru da dama ta tilastawa shugaba Nana Akufo-Addo sauya ra'ayinsa zuwa hanyar koma ga asusun IMF. Idris Abdallah Bako, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah. To ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Ibrahim da sauran labaran duniya.
To Aisha, wasu mahara sun kashe wasu dogarawan gandun daji uku da wani mutum kuma da ke cikin tawagarsu a wani kwantan bauna a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da safiyar jiya Alhamis, a cewar cibiyar kula da gandun dazuka ta Congo ICCN.
Maharan sun kai harin ne a daidai lokacin da tawagar wadda dogarawan tsaron gandun daji ke mata rakiya ta bar ƙauyen Kibanja wanda ke kusa da gandun dajin ƙasa na Virunga, inda nan ne ake samun kusan rabin wasu nau'ukan birai na tsauni da ke duniyar nan, inda kuma ake yawan kai hare-hare. Mutum na huɗu da abin ya ritsa da shi na ɗaya daga cikin wasu ma'aikata na wani shiri na inganta rayuwar al'ummomin da ke Burungu da kewaye, a cewar cibiyar a wata takardar bayani. Akwai wasu mutane kuma shida da suka samu raunuka, in ji cibiyar.
Ibrahim Ka Almasi Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu Kenya. Harkar neman ilimi wani babban ƙalubale ne a yankunan karkara a nahiyar Afirka, inda ake da ƙarancin malamai da kuma lantarki, sannan ɗalibai da dama suke magana da harsuna daban-daban. A Kenya, wani ƙaramin kamfani mai tasowa yana ƙoƙarin magance wannan matsalar ta hanyar samar da wata manhajar koyon karatu da harsuna daban-daban. Ga fasarar rahoton Ahmad Hussein daga Wajir a Kenya.
Yara masu koyon karatu suna koyon darussa kan kwamfutar hannu ta makarantar firamare a Langhele da ke gundumar Wajir ta Kenya.
Wajir ne ko?
Suna amfani da wata manhaja mai suna M Luga wacce ke fasara darussa cikin Turanci da Swahili, manyan harsuna biyu da ake koyarwa a Kenya, zuwa wasu harsunan asali. Waɗanda suka ƙirƙiri manhajar sun sanya ta akan allunan masu amfani da hasken rana don ɗaliban da ba su da damar samun wutar lantarki.
Because of that connectivity issues, we made the app
Saboda matsalolin sadarwa, mun samar da manhajar ba tare da buƙatar layi ba, wanda ke nufin ba a buƙatar yanar gizo don samun damar yin amfani da ita.
solar
Sannan kuma muna da na'urori masu amfani da hasken rana don cajin kwamfutar hannu. Sama da kashi 70% na ɗalibai a arewacin Kenya suna zama a wuraren da babu wutar lantarki, wanda da farko ya haifar da babban matsala ga masu amfani da M-Lugha, amma yanzu suna iya shiga cikin sauƙi. Malamai sun ce manhajar ta inganta koyarwa sosai.
The initiative so far is going to help these kids.
Shirin zai taimaka wa yaran, ya zuwa yanzu suna ƙara ƙwarewa da shi.
The kids are mastering. It will also
Hakanan zai inganta shigar da yaranmu cikin sauƙi.
here and sharpen the kids now.
Hakan zai ƙara ƙaimin hankalin yaran da sauƙaƙa ayyukan malamai. Saboda rashin kayan more rayuwa da rashin malamai a makarantu, dole ne yara arewa maso gabashin Kenya su yi koyo a cikin waɗannan yanayi. Ali Mahadi ya shaida Muryar Amurka cewa kamfanin suna shirin kai ɗauki ga ɗalibai da dama a yankuna masu nisa domin su iya koyo a kan yarukansu na asali.
We have piloted in the Somali language. So in the coming few months, we also move to the other part of the country where we have the Maasai community and also
Mun yi gwaji a cikin yaren Somaliya. A cikin 'yan watanni masu zuwa za mu kuma je sauran sassan ƙasar inda muke da al'umman Masai, mu kuma yi gwaji a can.
then we move to Isiolo, Marsabit, and Mandera, where we have the community, and we are going to roll out.
Sannan kuma mu matsa zuwa Isiolo da Marsabit da kuma Mandera, inda muke da al'ummomin Borana, mu kuma fara aiki.
So by the end of this year, we are hoping to give out more than 3,000.
A ƙarshen wannan shekarar za mu ba da kwamfutocin hannu fiye da 3,000. Ƙungiyoyin cikin gida ko ƙungiyoyi masu zaman kansu yawanci suke ba da kuɗin kwamfutocin. A cewar UNICEF, ɗaya daga cikin muhimman ƙalubalen koyo a yankin kudu da hamadar Sahara shine yadda harshen koyarwa ya sha bamban da harshen uwa.
With the new curriculum now, there's a focus on
Ganin yadda ake da sabon tsarin karatu a yanzu, an mayar da hankali ne akan harsunan asali, kuma yadda M Lugha ke samar da sauƙi a cikin ayyukan fassara.
and bringing on board access to translation service. Because when you teach
Saboda lokacin da za su koya wa yara a cikin harshensu na asali, fahimtarsu da samun dama suna inganta sosai.
in their mother tongue, their access, their capacity significantly improves.
Ilimin farko ko ECD a Kenya ba abu ne da ake da shi a ko'ina ba, ko masana sun ce ƙananan hukumomi suna buƙatar sanya ƙarin kuɗaɗe a makarantu don ilimin farko kafin shiga makarantar firamare.
There are so many apps that have been being in use at the moment.
Akwai manhajoji da yawa da ake amfani da su a halin yanzu.
In the near future, we intend to
Nan gaba kaɗan muna da niyyar sanya tsarin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
put the digital system in place as young as they are in ECD centers.
Tun suna ƙanana a cibiyoyin ECD, shirinmu shine yadda za a inganta su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ko da a matakin aji 1 da 2 na firamare ne.
Our plan is that they become a bit digitally upgraded even as they go to grade 1 and 2.
Duk da ɗimbin ƙalubale ɗalibai ke fuskanta a yankunan karkara a ƙasar Kenya, sabbin abubuwa irin su manhajar M Lugha na ba da kyakkyawan fata cewa za su iya samun ilimi mai inganci kamar sauran takwarorinsu na sauran sassan ƙasar.
Sarfilu Hashim Gumel kenan da fassarar rahoton Ahmad Hussein.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Ashe dai har yanzu akwai kwantan kwantaccen aikin yashe kogin Baro, duk ko yake gwamnatin shugaba Buhari da ta alkawarin kammala wannan aiki tana shirin shuɗewa.
Tun da ya bar Baro har yau ba wani da ya sake maganan nan. An gama ofis, an gama port, amma ba gama yashe kogin Niger ba.
Game da gangara gangarar ganin an rantsar da sabuwar gwamnati kuwa, kungiyoyi ne ke ci gaba da tagagin turjiyar tutsu ga wannan rantsarwa.
Rantsar da shi din shi zai fiya mutsa Najeriya, to sai su zaɓen a rantsar da shi ne ko ku a'a ai adalci ne a cikin Peter Obi ko kuma a Atiku Abubakar, waye ya ci a bashi kujeransa.
Su kuwa sabbin 'yan majalisar dattijan da suka fito daga arewa ta tsakiya gaya wa duniya suke cewa ana taka takun tattake yankin, kuma da mukami ɗaya kawai ake ta faman fakewa.
In muka yi magana sai a ce muna da national chairman na jam'iyyar APC. Amma matsayin national chairman gobe gobe za a iya rusa shi. In suka rusa shi kuma sai me?
Su ma dai wasu gagga a Masar ƙasar suna ganin akwai dafa dambun damban dambarwa.
Irinmu irinmu wanda jinin wannan majalisar yake jikinmu, ba za mu taɓa barin wannan abun ya yiwu ba, dole sai mun ce a'a.
Ba na son na kai ga wannan don ni dan jam'iyya ne kuma na yarda da party discipline, amma zaɓe baya gabata ai sai an shiga cikin majalisa.
Waɗannan ba so mun ta muka tatso cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da duk sanyin safiyar Juma'a ne yake zuwa. Shiri na 118 cikin jerin shirye Manuniyan da sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke shiryawa. Mai yiwa shirin kuma amma na sallamar sakin kujerun mulki ne yasa wasu 'yan Najeriya ke cewa akwai batutuwan waiwayawa. Kaftin Hassan Muhammad Bara mai ritaya na jihar Neja ya ce tun bayan kaddamar da aikin yashe kogin Baro da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi, ba ƙara komai ba, gashi kuma gwamnatin tana dab da ƙarewa.
Na farko za mu yi mu daga shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari aka zo da shi ya kaddama da aikin nan akan cewa za a fara. To amma tun da ya bar Baro har yau ba wani da ya sake maganan nan. Ashe ma yashe ruwan bai yashu ba, ba hanyar mota, ba hanyar jirgin kasa da aka sani tana nan tun 1911, shekaru 1911 ake da jirgin kasa ta kai Baro. Har yanzu hanyoyin nan ko fara aikin su ba yi ba.
Zuwan da shugaban kasa ya a wancan lokaci cewa an gama, ba a gama ba.
Eh, an gama office, an gama port, amma ba gama yashe kogin Niger ba. Sannan hanyoyi da za a fitar da kayayyaki, layin dogo da hanyar mota, wallahi har yanzu babu.
Tun da kuke ji gashi gwamnatin shi ta kare.
Alhamdulillah, mun ga dai APC ce ta tafi, APC kuma ta dawo. Insha Allah na san dan juma ne dan juma za a ci gaba da aikin nan.
Game da maganar mirgina mirginan ganin an rantsar da sabuwar gwamnati kuwa, shugaban ƙungiyar Kiristoci da Fastoci 'yan asalin arewacin Najeriya, Rabaran Luka Shehu, ne ya shaida wa duniya cewa rantsar da Sanata Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban kasa alama ce da ke nuna cewa demokaradiyyar Najeriya fa na ƙara narkewa.
Wannan ba shine magana mu ba ne farko. Mun yi magana wajen so biyu a ECWA headquarters, kuma nan muka ce mu ƙungiyar mu ta Kristoci da fastocin Arewa ban mu yadda ba da Tinubu a matsayin ɗan takara da ya ɗau kuma musulmi.
Kila wasu ce to tunda kun yi wannan kira a baya bai tasiri ba, me ya kawo maimaita shi a irin wannan ƙurarren lokaci?
A'a, ai Najeriya ta Krista ne da musulmi. Don haka 'yan siyasa da suke ganin kowa yana da farashi, kuɗinsu zai ba su mulki, cewa muke munki.
Idan kun ce ba ku yarda a rantsar da Tinubu ba, me kuke so a yi?
A'a, ai ba abin da za mu yi, amma akwai abin da Allah zai mana.
Kun san 'yan takara sun riga sun tafi kotu da buƙata irin wannan makamancin ta.
Sun tafi, amma ai abin da na faɗa, 'yan siyasa fa suna ganin da tallakan Najeriya da kuma alkalan kotu kowa na da farashi, sayansa za su yi.
Ana ta labarin cewa akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin ganin ba a rantsar da gwamnati ba, ana ganin zai iya yamutsa ƙasa. Ba ka tsoron kada a saka ku a cikin wancan layin?
To ai baka sani ba, rantsar da shi din shi zai fiya mutsa Najeriya, to sai su zaɓen a rantsar da shi ne ko ku a'a ai adalci ne a koma ko a daɗa yin zaɓen ko a samo wanda a cikin Peter Obi ko kuma a Atiku Abubakar, waye ya ci a bashi kujeransa.
Tun bayan zara zaren zanen zayyana yadda za a hankaɗa shugabancin musun tare Najeriya da jam'iyyar APC ta yi, take ta faman karo da 'yan adawa. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumailan jihar Kanawa na jam'iyyar NNPP ya ce hauhawar hadarin hargitsewar tsarin tsirar da shugabanci a Masar tarayyar Najeriya fa na ƙara gudun gurɗewa.
Babu wani dambaruwa, abubuwa ne da aka saba yi. Duk da dai wannan ya zo da bidi'a. Bidi'a da ya zo da ita shine Mun ga jam'iyya mai mulki ta ce ta yi zoning, bayan ta yi zoning har ta rubuto sunan mutane. To irinmu irinmu wanda jinin wannan majalisar yake jikinmu, ba za mu taɓa barin wannan abun ya yiwu ba, dole sai mun ce a'a.
Wasu na ganin cewa wannan al'amari da aka yi shine ya nuna cewa demokradiyya ta girma a Najeriya.
Wannan ne ya nuna cewa mun sake dawowa farkon mulki irin na danniya na soja. Idan da dimokuraɗiyya, to muna da ɓangarori guda uku: da na zartaswa, da na majalisa, da na shari'a. Kowanne gashin kansa yake ci. To aka ce shugaban ƙasar shine zai naɗa mata shugabanni. Mu kuma mun taho da bukatu na al'ummar mu daban-daban. Ga abubuwan da suke ta faruwa a Najeriya wanda mutane suke so a canza fasalin Najeriya ma. Wasu ma suna ganin ba ma sa sha'awa su ci gaba da zama a ita Najeriya, ɓallewa za su yi. To abu mafi sauƙi da zai yi shine mutane da suka taho da wannan tunani da wakilcinsu a ba su su zo su zauna a ƙarƙashin zaure ɗaya su tattauna, 'yan Najeriya za su fi yarda da mu.
Shi kuwa Sanata Ahmad Ali Wadada na jam'iyyar SDP cewa yake su a yankin arewa ta tsakiya fa suna da matsala, saboda babu yadda za a yi su amince da rabon mukaman da aka yi a shugabancin majalisar, saboda haka ya zama wajibi kawai a yi gyara cikin gaggawa.
Ni ba dan jam'iyyar APC ba ne ba, dan SDP nake, amma harkan majalisa magana ce ta Najeriya. Shi yasa ni ne mai kiran taro na sanatoci na arewa ta tsakiya. Mun riga mun faɗi matsayinmu akan matsayin mataimakin shugaban majalisar dattawa. Gwamnoninmu ma jiya sun yi mitin kuma sun fitar da matsayinsu cewa babu adalci cikin wannan rabo. Mu ba mu da damuwa kan wa zai zama Senate President, dukansu ba mu da damuwa da kowa. Damuwanmu shine bai yiwuwa a ce an kula da kowane reshe na ƙasar nan da arewa ta tsakiya a fita harkar mu, kuma bayan mun yi rawan gani an muka yi magana sai a ce muna da matsayin national chairman na jam'iyyar APC, amma matsayin national chairman gobe gobe za a iya rusa shi. In suka rusa shi kuma sai me?
Game da maganar shugabancin masaukilan tarayyar Najeriya ma, mataimakin shugaban majalisar Honorable Ahmad Idris Wasan da ke cikin jerin masu neman wannan kujera ne ya ce ai rungumar raba daidai na mukamin ƙasa tsari ne na kundin tsarin mulkin Najeriya, saboda haka babu yadda za a yi su tsira ido suna gani yayi ta tsiyayewa.
Shiya shiya an dai wadda jami'a ta fitar ne ya saba da ka'ida na kundin tsarin mulkin Najeriya. A shafi na 14.3 ya faɗi cewa ya kamata a raba kamai bisa ga shiya shiya ko kwa duka bisa ga jihohi in zai kai, in ba zai kai ba shi ne za a shiya. Kuma a wannan tsari da muke da shi, muna da shugaban kasa, muna da mataimakin shugaban kasa, muna da wakilin dattabai da kuma mataimakinsa da kuma na kakakin majalisar tarayyar Najeriya da kuma mataimakinsa. Kin ga kika ɗauki wannan shiyoyi namu guda shida, za ki aje kowane ɗaya zai tafi.
Akwai wani 'yanci ne da kundin tsarin mulkin ƙasa ta baku a matsayin 'yan majalisa wajen zaɓen shugabanninku?
Ba na son na kai ga wannan, don ni ɗan jam'iyya ne kuma na yarda da party discipline. Duk abin da ake ana tutuɓa ne a ga ya za a yi a kai ga nasara, a samu sarari da ba za a samu hayaniya in aka shiga cikin majalisa ba. Amma zaɓe baya gabata ai sai an shiga cikin majalisa.
Wannan shine karo na farko da za a ce an samu jam'iyyu guda takwas a cikin majalisar dokokin ƙasar nan baki ɗaya. Kuma duk ƙarfin rinjayen jam'iyyar APC mai mulki, idan waɗannan jam'iyyu 'yan adawa suka haɗa kai za su fi ƙarfin ku.
Kowa ya san inda yake. Kuma ina tabbatar miki in Allah ya yarda APC za ta yi rinjaye kuma za mu samu shugabannin nan mun ce da duk abin da ke faruwa. Karshen buƙatar maji haji sallah.
To yanzu za ku yi tuntuɓan ne kenan kafin lokacin zaɓen naku?
Kin ga ai ko kun ga babban misali ai. A cikin nan a wurin inda na zo na bayyana duniya cewa ina da niyyar nema. A kotu suka zo masu nema wanda muna da mahaɗaka da kyakkyawan tunani, ya kamata mu haɗa kai mu fitar da wani wanda muke ga kamar zai iya tsari aikin. Shi yasa so ana tattaunawa kenan.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu baje muku kenan a cikin wannan shiri, sai da kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu dafi iko cewa kwanakin su fa na ci gaba da zagwanyewa. Domin kuwa daga Juma'a nan saura kwanaki 10 ne kacal su yi sallamar sakin kujerun da da su suke ta faman dafewa. Kuma a madadin dukkanin wanda suka taimaka wajen tabbatar wannan shiri ya zo muku, musamman dai abokan aiki Mustapha Nasiru Batsarin jihar Niger da maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da da su ne shirin manuniya ke kawatarwa. Ni Isa Lawal Ikara na shirya na gabatar nake cewa sai kun mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na manuniya.
An gaida na Ikara, yanzu kuma sai nasihar Juma'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Mahmud Muhammad Huci, shugaban cibiyar nazari da kuma binciken addinin musulunci ta Abu Ishaqa da ke nan Sokoto, wato Abi Ishaqa lil Buhus Dirasatil Islamiyya. Ina so in wa yan uwa musulmi tambihi akan wasu bala'uka da ka faruwa gare mu a halin da ake yanzu, da ake zage-zage da cin mutunci a cikin addinin musulunci. Duk wani mai da'awa shi sani babu cin nasara ga ɓaci-ɓaci, don wanda duk ya zage ka ko ya zagi malamanka, baka da haƙƙin zagi ne da zagin malamai. In kana son ka ci nasara ga da'awa ka, ya kamata ka tsaya ka karanta suwa, ka fahimtar da mutane su gane. In mutane suka gane, su za su rarrabe gaskiya da ƙarya. Amma yadda almajirai suka saki ɓangaren su suka kama tashanci a cikin addinin musulunci, akwai abubuwan da bai halatta kai ramuwa kansu ba. Na yadda kila an daɗe ana zagin malaminka, amma ayyo wanda ya ma ƙazafi, shari'a bata ce kai masa ƙazafi ba. In kai masa ƙazafi, kun zama abu guda. Akwai abubuwan da baka da haƙƙin ramuwa kansa. In wani ya zagi mahaifinka, baka da damar zagin mahaifinsa, amma wanda ya buge ka, kana da damar bugunsa. Akwai abubuwa kuma malamai sun karanta. Don Allah, addinin musulunci amana ta Allah ya azama malamai ta kowane ɓangare, su yi tsaye su dawo ga ɗabi'an magabata ta hanyar karantarsuwa da fahimtarsuwa. Da fahimtarsuwa mutane za su iya gane aƙida, su gane mi aka nufi, su gane ci gaba, mutane har su yi shawa addinin nan su faɗa a cikinsa. Amma yayin da mutane suka shiga cikin ruɗani suna ta zage-zage, wanda a ciki kana tattalin fitar da shi, to ina na wanda a waje zai jin daɗi shi fahimta, ya yi ƙoƙari ya shigo ya cikin wannan addini? Amana ta Allah ya azama malamai, kuma su kiyaye wannan. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kate kafirci na. Ko wani yayi maka ba daidai ba, kai kar ka bi hanyar ba daidai ba domin karama. Assalamu alaikum.
To Allah ya sa mu amfana. A kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Shirin Muryar Amurka na yanayi da muhalli yana zakulo masana da ƙwararru domin wayar da kan al'umma akan sauye-sauyen yanayi.
Duk lokacin da aka bi ka'ida, za a samu fa'ida. Misali, kar kai gini akan magudanar ruwa, kar kai gini a ƙarƙashin high tension na wutar lantarki. Amma mutane sai su je su ci gaba da yi saboda son zuciyarsu.
Da daɗewa ake cewa wannan matsala ta sauyin yanayi yana da matsaloli. Yanzu a duba irin matsala ta ambaliyar ruwa da aka dinga samu birane da ƙauyuka.
Kuma masana sun tabbatar cewa abin da yake kawo shi shine irin ayyuka da bani adama suke yi domin su kyautata zamantakewansu a duniya.
Amma ba za a gane ba sai nan gaba an fara samun outbreak, sannan kuma a ce menene ma Genesis, bayan an manto gini tun ran zane.
Saurari shirin yanayi da muhalli na Aisha Mu'azu domin ka san yadda zaka kula da muhallinka da lafiyarka. Ni ma ina karuwa da shi.
A ci gaba da kasancewa da shirin yanayi da muhalli a duk ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 agogon Ghana.
Madalla, wannan ne kuma kai mu ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.